Shi a yanzu ba a wannan lokacin da yake sauka, to ku sani har abada ba za ku iya kawo ba.
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
Sannan kuma kun ce za ku iya kawo irin misalin, kun kasa kawo, an ba ku dama kuwa kun kasa kawo, to sai ku tsoraci wuta wadda gumagumanta da ake kunna ta da su mutane da duwatsu, sai ta za ta kona ku.
أعدت للكافرين.
Wadda aka tanade ta ga ma'abota kafircewa da Ubangiji.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, labarta waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suka ba da gaskiya da kai, suka aikata ayyuka kyawawa, ka labarta musu da cewa aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su sun tabbata a gare su.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Wanda da sun shiga aljannan nan, duk sanda aka kawo musu wani abin arzutawa, abinci ne ko abin sha ne aka ajiye musu, to in an jima kaɗan za a sake kawo musu wani irin wannan, sai su dinga cewa wannan shine abin da aka ba mu ɗazu. A irin kamanninsu sun zama kama ɗaya, amma a ɗanɗano kuma sun bambanta. Haka yanayin abincin aljanna yake. Za a kawo maka duk abin da aka kawo maka, za ka yi misalin wanda aka baka abincin rana, za a kawo irinsa a matsayin abincin dare misali. To idan aka ga na dare na rana, za a ga da abu ɗaya ne a shakalinsa, bai da bambanci, amma ɗanɗano ya bambanta. Kalarsa daban, ɗanɗanonsa kuma ya bambanta. Ko da zai kai adadin ko guda nawa ne, kowane ɗanɗanonsa da daɗinsa daban yake.
وأتوا به متشابها.
Sun ce wato wannan mai kama da junansa ne saboda an kawo masa shi yana kama da junansa a wajen shakalinsa, ɗanɗanon kuma ya bambanta.
ولهم فيها أزواج مطهرة.
‘Yan mata baban tsarkakewa daga dukkanin haila sun tabbata a gare su, ne ‘yan matan aljanna.
وهم فيها خالدون.
Sannan abin da yake mafi daɗin a ciki shine in suka shiga cikin ni'imar nan ta aljanna, masu dawoma ne cikinta, ba mutuwa, ba tsufa, ba rashin lafiya, ba fita daga ciki. Allah ya samu daga cikinsu.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Wallahi Allah baya jin nauyin ya sanya misali komai kankantarsa. Misalin nan sauro ne ko abin da yake sama da sauro. Wannan ta sauka a lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake sanya wa Yahudawa misali, sai ya kawo misali da wato ƙudan zuma da ƙuda da kuma sauro da gizo-gizo. Sai suke cewa wai dan menene Ubangiji subhanahu wata'ala a matsayinsa na Allah mahalicin komai, wanda shine akbaru da komai, sannan kuma yake ambatan waɗannan ƙananan abubuwan wulaƙantattu kamar shi sauro ɗin da ƙudan da kuma wato da gizo-gizo? Su sun wulaƙanta su, suna ganin girman Allah ya fi ƙarfin ya ambace su. To Allah ya ce shi baya barin sanya misali na abin da yake so ya sa misali da shi, kuma kankantarsa, domin ya sa misali da abin nan, wanda bai san girman abin ba shine bai san girmansa ba, amma shi ya san girman abinsa, ya san irin abin da ya ajiye a cikin sa na mamakan Ubangiji subhanahu wataala, wanda ya cancanta a sa misalin da shi. Ina ga na taɓa ba da kisar wani daga cikin masu bincike akan waɗannan mahalukatin na Ubangiji subhanahu wataala, wani Dr. Muhammad Ranib sunansa kenan. Ya yi bincike akan shi sauran nan da ake magana sauro, wanda su Yahudawa suna ganin sauro bai kai Allah ya ambace su, dan me Allah zai kirawo sauro a Alƙur'ani? To sauran nan da wato ya sami irin gilashin, irin kyamara, wannan madubin microscope ake cewa shi ko na likita, wanda wato zai ninka ganin abu, girman abu zai ninka shi akalla kamar sau 1000 da kankantarsa. Sai ya samu cewa sauro ya gan shi a irin ƙira da Ubangiji ya masa da aka kumbura halittarsa, ya gan shi da idanuna sun kai guda 100, ido 100 a jikinsa shi kadai. Sannan yana da haƙora guda 45 a yadda ya gan shi, haƙori 45. Sannan kuma wato a jikinsa, a jikin kusa a bakin nasa, akwai abin da aka yi masa kamar gatari, wanda da shi yake sa ya fasa jikin mutum. In ya fasa fata, ya zuƙi abin da yake buƙata, ya zuƙa na jini. Sannan kuma Allah ya masa wasu farauta masu tsananin tsini da kaifi.
Farautan da za a ga sauro, idan ka aje gilas, ai gilas ya fi komai santsi.
Haka ne.
Amma zai iya hawa kan gilas ya tsaya, yana gilashin yana sama, shi kuma yana kansa. Yana da farautan da zai riko abin da zai riko wanda ba zai faɗo ba. To santsin gilas, a ce an samu abin da yake wato za a iya riƙewa kuma ya ɗauki nauyin abu. An san wato abin da zai ba da wannan hikimar ba ƙaramin abu ne ba.
Da gaske.
Kuma yadda yake ɗin nan, Allah ya masa wata ilhama, ya masa wata hikima, yadda idan mutane suna kwance, idan mutum biyar suna kwance, da ya zo daga inda yake ɗin nan yana kallon jinin kowa.
La ilaha.
Yana kallon jinin kowa. Saboda jinin, kamar yadda aka sani, bincike nuna cewa ai jini kala-kala ne. Ai akwai wane ne, B plus, akwai O, akwai D, haka likitoci sun tabbatar da wannan. To duk yana gane waɗannan abubuwan. Saboda haka idan mutum biyar suna kwance, in ya zo tsaya, zai ga irin yanayin jinin kowa, sai ya zaɓi wanda yake so ya sha.
Ya salam.
Mutum uku suna kwance, sai ya ba zai ciji wannan ba, ba zai ciji wannan ba, wanda yake so ya ciza, jininsa yake so.
Subhanallah.
Da Allah ya masa wannan baiwa.
Ba shakka.
Eh.
Subhanallah.
Ashe ba abin da za a wulakanta ba ne.
Da gaske.
Wanda bai san kimar da Allah ya ajiye a ciki ba shine zai ga ba wani abu ba ne shi.
Gaskiya ne.
Amma shi da ya kayansa ya san abin da ya saka a ciki.
Tabarakallah. Na'am.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Amma waɗanda suka bayar gaskiya da Allah sun tabbatar da sanya wannan misali da Allah ya yi gaskiya ce tabbatacciya daga ubangijinsu.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Amma kafirai sai su dinga cewa me Allah yake nufi da sanya wannan misalin, dan me zai dinga ambatan wato abubuwa wulakantattu ina ambatan su.
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Allah ya ce to haka yake lamarinsa, in ya sanya misalin nan sai ya ɓadda yawanci daga cikin mutane, sai ya ɓatar da su da wannan misalin, sai kuma ya shirye yawanci daga cikin mutane da wannan misalin nasa.
Gaskiya ne.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Amma ba kowa Allah ke batarwa da waɗannan misalce misalce ba sai fasikai.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Su ne waɗanda suke warware alƙawarin Ubangiji wanda ya alƙawarta musu a cikin Attaura na kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sun kulla shi, sannan suke yanke abin da Allah ya umarnin a sada da shi na zumunci, sannan kuma suke tafiya da ɓanna a bayan ƙasa.
نعم، أولئك هم الخاسرون.
Waɗancanan ka su ne tababbu.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم.
Dan me kuke kafircewa da Allah, ya ku mutanen Makka, bayan da kun kasance matattu ne, kuna cikin wato maniyyi ne ku a cikin tsatso na iyayenku? Allah sai ya raya ku da saka ku a cikin wato mahaifa, ya busa muku rai, kuma sannan ya tabbatar da halittarku.
ثم يميتكم ثم يحييكم.
Sannan yake kashe ku lokacin karewar ajalinku, sannan kuma yake sake tashin ku lokacin tashin ku.
ثم إليه ترجعون.
Sannan zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku ayyukanku.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات.
Shi ne Allah da ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa, misalin kamar ruwa da duwatsu da dabbobi da sauran abubuwan da ake masarufi da su, irin su gas, irin su fetur da sauransu. Sannan bayan ya tabbatar da wannan, ya nufin samar da wato daidaita samai suka zama guda bakwai.
وهو بكل شيء عليم.
Allah shi ne masani da komai.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Ka ambata lokacin da Ubangijinka yake cewa da mala'iku, hakika ni zan sanya halifa ta da zai zamo wato wakili na mai zartar da umarce umarce na a doron ƙasa.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
To sai mala'iku suka ce da Ubangiji subhanahu wata'ala, sanda ya ce da su zai halicci halifarsa a doron ƙasa, Annabi Adamu kenan. To sai suka ce, ya Ubangiji, ya zaka halicci wanda zai zama halifarka kuma ya zama ka halitta daga cikin mutane, wanda in ka saka shi a cikin doron ƙasan nan zai dinga yin ɓanna a bayan ƙasa, yana ɓata ƙasar, yana zubar da jini, yana karkashe rawuka a cikinta? Domin wato da can an yi wannan wato sanya halifofin a doron ƙasa, su mala'iku sun gani, Sun ga abin da yake faruwa. Saboda haka suka ce, Ubangiji, abin da in kai ka san mu kuma su kuma shi za ka sake yi, a sake halittar mutum a ce kuma ya zama shi ne wanda zai zama halifa ka a doron ƙasa, a dinga kashe-kashe, ana zubar da jini a cikinta, bayan ga mu ne ma'abota ambatan ka, muna tsarkake ka, ba ma yin abin da baka ce da mu yi ba, masu biyayya ne mu a gare ka. Saboda haka mu ya kamata ka sanya halifa taka a cikin mu a doron ƙasa.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce da mala'iku, ai ni na san abin da ku sani ba. Na san abin da ke cikin maslahar in halifantar da mutum, shine Annabi Adamu, ya sanya shi zama shine halifa ta a doron ƙasa. Daga cikin hikimar, idan na yi mutum ɗin nan na saka shi a doron ƙasa, to za a samu wanda zai yake mai biyayya da wanda yake mai sabo. To a nan sai adalci ya hukunci a kai. Wanda yake mai sabo a yi masa hukunci, wanda yake mai biyayya kuma a yi masa kyakkyawan sakamako. Eh, sai suka ce, to ai mu ne waɗanda Allah subhanahu wataala bai halicci wata halitta wadda take mafi girma a gare shi daga mu ba, in su mala'iku. Saboda duk wanda za a halitta, suka ce sun riga shi zuwa wannan doron, sun riga shi sanin abin da ke faruwa a doron ƙasa. Har yau dai suna ganin sun yi fi cancanta a ce halifa daga cikin su yake.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah ya gaya mana wato ba'azin hikimar da ta sa ya zama Annabi Adamu shi mutum ake so ya zama shine halifa Allah a doron ƙasa a wannan lokaci, ba mala'ika ba, saboda mutane su ne masu yin sabo, mai sabo ya sabo, mai biyayya ya biyayya. Amma idan mala'ika ne, su mala'iku ba sa sabo. Saboda haka wannan hikimar ba za ta bayyana ba. Sannan kuma wato Annabi Adamu da aka sako da shi, shi ne aka kaddara cewa zai zo duniya ya hayayyafa, ya yi zuriya, sai ya ta a doron ƙasa. In mala'iku aka saka, to mala'iku ai ba sa haihuwa. Ba sa haihuwa. Saboda haka idan mala'iku su ne a doron ƙasa, ina za a yi, ina mai saban, ina mara saban? To Allah ba haka ya tsara ba. Abin da ya tsara, mutane da za su dinga hayayyafa a doron ƙasa, suna yawa, suna yawa, suna yawa, su ke so ya zama su ne za a halifa daga cikinsu. Eh. To da Allah ya ta sama yanke musu hanzari, to sai ya halicci Annabi Adamu kuma ya sanar da shi dukkanin asma'ul musammayati, duk wani abin da za a ce wannan abu kaza ne. Allah sai ya halicci Annabi Adamu, sai ya kimsa masa sanin wannan abin. To bayan ya kimsa masa sanin wannan abin, ya cika shi da ilimi, to sai ya dawo kan mala'iku. Eh.
نعم، فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya wa Annabi Adamu ya yi masa tsaraba da ɗamara da sanin ilimi, ya sanar da shi abin da yake so sanar da shi din, to sai ce da mala'iku, to ku bani labarin sunan waɗannan musammayatu, ku gaya mun meye wannan, meye wannan, meye wannan. Abin da Annabi Adamu ya sani ya zama su ba sani ba. In kun kasance masu gaskiya kan cewa ku ka fi cancantar ku zama halifofi na doron ƙasa, to ku gaya mun sunayen waɗannan musammayatun da na sa Annabi Adamu ilimin su.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Nan da nan suka yi maza suka ce, Ubangiji, mun tuba, tsarki ya tabbatar maka. Ubangiji, ai ba mu da ilimin komai sai abin da ka sanar mu.
إنك أنت العليم الحكيم.
Kuma Ubangiji, wallahi kai ne masani, kai ne mai hikima cikin tsarinka, ba abin da yake fita gaban hikimarka.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
To tun da sun risana, sun bi kuma sun tuba, to sai Allah ya ce da Annabi Adamu, ce ya Adamu, to yanzu ne maka izini ka zama malamin su, ka sanar da su sunayen waɗannan abubuwan da ba sani ba, ka zama kai ne malamin su. Annabi Adamu ya zama ya dinga ba su ilimin da ba taɓa sani ba. Wannan abu kaza kenan, kuma ga abin da ake da shi. Wannan gida ne, shiga ake yi. Wannan littafi ne, karatu ake da shi. Wannan mota ce, shigar ta ake tafiya a ciki. Ya zama Annabi Adam ya sanar su abin da ba sani ba, ya zama shine malamin su na farko.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Lokacin da Annabi Adam ya sanar su abin da ba sani ba, sai suka turus, suka ce ai lallai mun tabbata da cewa Ubangiji kuma naka da akwai hikimarsa.
Kuma Ubangiji, mun tabbata wato abin da ka gaya mana ɗin nan tabbatacce ne. Saboda haka Allah, kuma tabbatar cewa kai ne ka san komai, kuma kai ne ka san abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Ka ambata ya Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan muka ce da mala'iku ku gaisuwa ga Annabi Adamu.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر.
Sai mala'ikun nan suka sunkuya suka gaisuwa ga Annabi Adamu, sai Iblisu shine kifafur, ya ce shi ba zai gaisuwa ga Annabi Adamu ba. Ya kasance wato an ce shine uban aljannu, kuma yana tsakanin mala'iku, yana kaiwa yana kawo a cikin su. Yace shi ba zai ba, ya girman kai, ya ce shi ya fi Annabi Adamu, domin shi an halice shi daga wuta, Annabi Adamu kuma an yi shi daga yumɓu. Saboda haka ta yaya wanda aka halitta daga wuta zai risana wanda aka halitta daga turbaya?
وكان من الكافرين.
To dama can shi Iblisu a ilimin Allah ya kasance daga cikin kafirai.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Sai muka ce ya Annabi Adamu, da kai da matarka Hawwa'u sai ku zauna cikin aljanna, ku zauna ku dinga wato ci babu tsari a ciki, duk abin da kuke so ku ci a yalwace a cikinta.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Amma ga sharaɗi guda ɗaya, shine ga wata bishiya nan wanda an ce bishiya ce ta alkama, an ce alkama ce, an ce kuma inabi ne, an ce tuffaha ce. An ce to Allah ya ce ku ci komai amma ban da wannan, kar ku kusance ta da ci da gare ta, in kun yi haka za ku zama daga azalimai masu saba umarnina.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
To sai shaidan ya tabar da su gabaran wannan umarni wanda Allah ya musu, ya kawar da su gabaransa, sai suka ci wani ɗan itaciya. Ya zo ya ce musu rantsuwa da Allah, ya ce musu wallahi, ya nemi musu rantsuwa da Allah, wannan bishiya Allah bai hana su su ci da gare ta ba sai dan kada su dawo a cikin aljanna. Ya musu rantsuwa da Allah, ya ce shi mai gaskiya ne akan abin da ke gaya musu. To su kuma ba sa tunanin cewa akwai wani jinsin halitta Allah da zai rantsuwa da Allah kan ƙarya, ya yaudare su da Allah. Saboda haka suka gaskata abin da ya faɗa, suka ci wannan bishiya. Saboda haka suna ci, sai ya fidda su daga abin da suka kasance a cikinsa da daga nemomin aljanna.
وقلنا اهبطوا.
Muka ce ku sauka daga cikin aljanna, ku tafi zuwa ƙasa, da ku da abin da ya zama kun kunsa na zuriya ku baki ɗaya.
بعضكم لبعض عدو.
Ga tsarin da ne muku, za ku sauka halin kasancewa ku shashin ku suna masu gaba da shashi. Haka Allah ya shirya rayuwar jinsin bani Adama. Kuma wato suka sauko daga Allah ya sauko da su a cikin tsaunin da ake kiransa wannan duwatsun nan na Himalaya na cikin ƙasar India, tsakanin India da ƙasar Sri Lanka, inda dama duk ƙasa ɗaya ce. India, Sri Lanka, Pakistan, kusan duk yanayin duk ƙasa ɗaya ce. To amma waɗannan manyan duwatsun da suke kan zama kamar kankara, to akwai dutsen da ake ce masa Jabalu Adam. Ta nan Allah ya sauko da Annabi Adamu da Hawwa, suka sauka, suka dinga saukowa kuma suka zo duniya. Suka tafi, bayan sun sauka a wannan tsauni, sun taka ƙasa. Annabi Adamu sai ke cewa, Ubangiji, wannan ƙasa da ka saukar da mu a cikin ita ce mafi ƙasa mafi soyuwa a gare ka, tunda duk faɗin ƙasar duniya da ka tayi saukar da mu, ka saukar da mu ko ina ba sai a nan. Saboda haka ashe kenan ka fi son wannan ƙasar da kowace ƙasa a duniya. To sai aka ce masa a'a, Allah ya ce masa a'a, ba nan na fi so ba, inda na fi so Makka na fi so.
Allah.
Eh, can ne inda zaka je, nan ce inda na fi so. A kwana a tashi, Annabi Adam yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har ya je Makka. Yana shiga nan haramin ɗakin Allah, a nan ne sai ya samu mala'iku sun yi sansani, sun yi damfami, suna cikin ɗakin. Suka ce, marhaban bi nabiyillahi Adam, muna maka maraba, muna maka barka da zuwa. Suka ce muna nan shekarar mu 2000 muna jiran zuwanka.
La ilaha illallah.
Gashi yanzu Allah ya kawo ka, to muna maka maraba. Eh, to anan ya sauka kuma ya jaddada gina ɗakin Allah na Ka'aba. Shine farkon wanda bayan mala'iku sun gina shi ya rushe, shine ya sake jaddada gininsa. To kuma ita sai na Hawwa'u, ita ma dai duk Allah ya saukar da su a wannan tsukin. A nan ne inda kuma suka sauka. Shi Iblisu aka kai shi wani guri ana kiran da aka saukar da shi a Dust My Son, Lokaci da aka sauko da su. Da Sumaisan yana cikin ƙasar Iraki, shi kuma nan ya sauka.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Wurin tabbata ya tabbata gare ku a cikin doron ƙasa da jin daɗin ku zuwa ƙarewar ajalinku. A nan na shirya muku rayuwa kan doron ƙasa.
فتلقي آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
To Annabi Adamu bayan wato wannan abu da ya faru ya faru, an sako da shi ya baro aljanna, to sai ya kamo wasu kalmomi daga Ubangiji, Allah ya kimsa masa su cewa yana neman Ubangiji ya masa gafara. Wato Allah Ubangiji, na tuba, mun zalunci kawukanmu ya Ubangiji, in baka yi mana gafara ka ci mu ba za mu kasance daga cikin tababbu. To wannan ita ya dinga maimaitawa har kuma Ubangiji ya karɓi tubansa.
إنه هو التواب الرحيم.
Wallahi Allah shine mai yawan karɓan tuba, mai rahama ga bayinsa.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Muka ce to ku sauka, kai Annabi Adamu da kai da zuriyarka, ku sauka daga cikin aljanna baki ɗayanku da matarka Hawwa'u.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ku je ku sauka, idan shari'a ta zo muku daga gare ni, shine annabi da Alkur'ani, to duk wanda ya bi wannan annabi nawa ya ba da gaskiya da shi, ya aiki da shari'a da ya zo masa da ita, to wannan ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ran alkiyama.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار.
Waɗanda suka karyata da ayoyinmu, sannan suka karyata da ayoyinmu, sannan suka kafirce, waɗannan su ne 'yan wuta.
هم فيها خالدون.
Su ne masu dawoma cikinta.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya ku bani Isra'ila, ku tuna ni'iman nan da ne gare ku, na muku ni'ima da wadda ne muku da wadda ne wa iyayenku, tserar da ku daga halakawar Fir'aunu, da keta kogi da ne muku, da sanya muku inuwa da na ba ku inuwa daga girgije. To sai ku gode mun da yi min biyayya da imani da abin da na aiko muku da shi. Sannan ku cika alƙawari na, zan cika muku alƙawarin ku in kun ba da gaskiya kun riƙe alƙawarin nan nawa.
نعم.
Sannan kuma ni kaɗai za ku tsorata ku ba da gaskiya da ni.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Sannan ku ba da gaskiya da abin da na saukar na Alƙur'ani, halin kasancewarsa mai gaskatawa da abin da ke tare da ku na Attaura, mai dacewa da tauhidi da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada ku zama farkon masu kafircewa da Alƙur'ani.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Kada ku musanya amfani kankani da ayoyin nan nawa, ni kadai za ku tsorata, in ji Allah.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Kada ku musanya ƙarya da gaskiya, ku dinga ɓoye gaskiya bayan kun san haka kuskure ne gare ku.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku da sallah, ku ba da zakka.
واركعوا مع الراكعين.
Ku dinga sallah tare da masu yin sallah, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Dan me za ku dinga umarnin mutane da aiki kyakkyawa, shine bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma kuna mancewa da kawukanku, ba ku umarnin kawukanku da kyakkyawa bayan kuna karanta Attaura da aka ba ku, kun san cewa a cikin Attauran nan akwai narko ga wanda ya zama aikinsa ya saba maganarsa.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar abin da kuke aikatawa cewa barna ne?
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Sai ku dinga neman taimako da yin juriya da kuma yin sallah.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wallahi sallah aba ce mai nauyi sai ga ma'abota tsoron Allah, su ne suke jin daɗin yin ta a cikin kowane lokaci.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Su ne waɗanda suke tabbatar da cewa su masu gamuwa ne da Ubangijinsu da tashin alkiyama, sannan masu komawa ne zuwa gare shi.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar nan da ne ta gare ku, sannan ku sani cewa na fifita ku a bisa alam ɗin zamaninku.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ku ji tsoron rana wadda a wannan rana ba a saka wata rai mai imani da Allah, ba za ta iya taɓuka komai ga rai wadda take bata imani da Ubangiji ba. Sannan ba za a karɓi abin da yake na ceto daga wata rai kafira wato zuwa waninta ba. Sannan kuma ba a karɓar fansa, mutum ya ba da fansa a fase masa azaba. Sannan ba za a taimake ku hana muku azabar Allah ba. Ku tsoraci Allah dan gamo ku da Allah a wannan ranar.
وإذ نجيناكم من آل فرعون.
Ku ambata sanda muka tsirar da ku daga mutanen Fir'aunu.
يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Suna ɗanɗana muku azaba, mummunar azaba, suna kashe mazanku suna barin matanku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda a cikin wannan akwai bala'i mai girma a gare ku daga Ubangijinku.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Sannan ku tuna sanda muka keta kogi saboda ku, muka ba ku damar muka keta wannan kogi don ku gudu daga damƙar Fir'aunu, muka tsere da ku daga nutsewa, kuma muka halakar da mutanen Fir'aunun bayan wucewar ku. Kuna kallon abin da ke faruwa akan su daga yadda ruwa ya rufe su ya halakar da su.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Haka sannan muka alƙawartawa mutanen Annabi Musa kwanaki guda 40, cewa idan kwanakin nan sun cika za mu wato ba su Attaura. Sannan sai bayan ya tafi karɓo wannan littafi na Attaura, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, sai suka kafirce da wata ɗan maraƙi bayan tafiyarsa. Kuna ma zaluntar kawo kanku.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Na'am. Sannan muka yi afuwa gare ku, mu shafe wato ba mu halakar da ku ba, muka yi muku afuwa don ku gode wa neman mu da afuwar da muka yi muku.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Haka sannan muka bi Annabi Musa Attaura da wanda yake mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya don ku samu shiriya da gaskiyansa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم.
Haka nan lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa masu bautar ɗan maraƙi, ya ku mutane na, lalle kun zalunci kawo kanku da bautar wani Ubangiji, sai ku tuba zuwa mahaliccinku, shine Ubangijinku, ku kashe kawukanku, wanda kashe kawukan naku shine tuban.
ذلكم خير لكم عند بارئكم.
Wannan kashe kawukan nan naku shi ya fi alkhairi gare ku nan ga mahaliccinku.
فتاب عليكم.
Allah sai ya karɓi tubanku.
إنه هو التواب الرحيم.
Lalle Allah shine mai yawan karɓan tuba, shine mai rahama ga bayinsa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Haka nan lokacin da kuke cewa ya Annabi Musa, suke cewa ba za su ba da gaskiya da shi ba sai ya nuna musu Allah ƙarara, sun ga Allah da idan jinansu. To a sakamakon wannan tsagerancin da suka yi, sai aka sa tsawa ta kama su, tsawon mala'ika Jibril ta kama su, ya zama suna kallon abin da ke sauka a kansu na daga azaba da bala'i.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Sannan muka sake tashin ku bayan mutuwa ku don ku gode wa ni'imomin nan namu a gare ku.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Sannan muka dinga inuwantar da girgije a gare ku, muka dinga saukar muku da alawar darba da kuma tsuntsun da ake kiransa asalwa, da Hausa ana ce masa dan talutsa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta muku, amma kada ku ɓoye komai daga gare shi.
وما ظلمونا.
Kuma ba su zalunce mu da komai ba.
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Sai dai su suke zalunta kawukansu, domin an ba su wannan abinci da wannan alawa, aka ce kar su ɓoye, sai suka zalunci kawukan, sai zama sun ɓoye wannan alawar. Saboda haka sai aka yanke ta gaburansu.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
Haka sanda muka ce da su ku shiga cikin wannan alƙarya ta Baitul Maqdisi ko kuma Ariha'u, ku dinga cin duk abin da kuke so a ciki, ci wanda babu tsari a cikinsa, amma ku shiga ta ƙofar wannan gari kuna masu risanawa, kuna gaisuwa ga Allah, kuna sajada gare shi. To sai suka musanya wannan abin da aka ce da su su yi. An ce su shiga suna cewa Allah kai gafara gare mu, suna masu risana ga Ubangiji. In sun yi haka, Allah ya ce za mu gafarta muku kusakuranku, Za mu ƙara wa ma'abota kyautawa da biyayya daga ladanmu da kuma daga kyakkyawan sakamakonmu.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم.
Sai azzalimai suka musanya magana da ba ita aka ce da su su yi ba. An ce su shiga suna cewa Allahumma ghafir lana, Allah kai mana gafara. Sai suka dinga cewa wato gashi a cikin mai. Sannan mai kuma shiga suna masu sana'a ga Allah, suka da suna jan duwawu. Wato ya zama duk sun akasa abin da Allah ya ce da su su yi.
فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To sai muka sauko da azalimai wani yanki na azabar Allah saboda abin da suka kasance suna fasikanci da shi.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Ka ambata sanda Annabi Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa sun ji kishirwa, sai muka ce da shi doki wannan sandan, ka doki wannan dutsen da sandan da ke hannunka.
فانفجرت منه 12 عينا.
Sai idaniya guda 12 suka balle daga wannan dutse da ke hannun Annabi Musa, wanda kamar girman sa kamar girman kan mutum, da wannan sanda da ke hannunsa wanda yake kiwon dabbobi da shi. To da ya kwalawa wannan dutse wato wannan sanda, sai ruwa ya balle daga cikinsa, idaniya kamar misalin kan famfo, hanyar famfo guda 12, adadin 'ya'yan Annabi Yaqubu.
قد علم كل أناس مشربهم.
Ya zama kowanne daga cikin waɗannan mutane suka ɗauki mashayarsu.
كلوا واشربوا من رزق الله.
Muka ce ku ci ku sha daga arzikin Allah da ya ba ku na wannan ruwa.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Amma kada ku yi barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد.
Haka sanda kuka dinga cewa ya Annabi Musa, mu ba za mu yi haƙuri kan abinci guda ɗaya ba, saboda an ba su wannan alawa ta darɓa da kuma a tsairu sumana, wannan tsuntsu da ake ce masa salwa. Suka ce wai su ba za su yi haƙura kan abinci guda ɗaya ba, kullum ba abinci kawai daga nama sai alawa. Wasu wannan abin an takura musu da wannan abin da aka yi musu.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Suka ce Annabi Musa abin da suke so ya roƙa musu ubangijinsu ya fitar musu daga abin da ƙasa take fitarwa, ya sauka musu daga abin da ƙasa ke fitarwa, shine abin da yake na wato kulubutu da kuma abin da yake mabunkushin ƙasa, su alkama da wake da albasa, shine abin da suke so a dinga cancanja musu. In aka ba su wannan yau, gobe a ba su wannan, a dinga cancanja musu.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Annabi Musa ya ce yanzu Allah ya ba ku abincin da babu abinci mafi girma da gare shi, shine nama, sannan ku ci a musanya muku da albasa da kulubutu da gujiya. Babu a cikin duka nau'in abinci ba abin da ke mafi daraja irin nama. Allah ya ba ku abin da ke na darajar ula, babbar daraja ta farko, sannan ku nemi wanda yake kuma daraja ta ƙasa.
اهبطوا مصرا.
Shikenan, tunda abin haka ne, ku tafi cikin wani gari daga cikin garuruwa. Wannan abin da Allah yake baku, Allah ce tunda abin da yake baku ɗin nan ko rena, shikenan, to na daina bayarwa, ba zan ƙara saukar da shi ba. Ku je wani gari da garuruwa, ku je ku samu wannan abin da kuke nema din, ku samu albasar da kulubutun da sauransu. Anan Imam Malik yake cewa, shi al-Imam Nasu, Imam Nasudi a nan yana cewa ihbitu misran, ku sauka, sai ce misran min al-amsari, ku je wani gari daga cikin garuruwa. Wato kowane gari ma zai zama misru a nan, kamar da Allah yake faɗa, kowane gari ma misru ne. Ku je cikin kowane gari, ku je ku nemi wannan abin da kuke so. Shi kuma Malik abin da yake cewa misran da Allah yake faɗa misr fir'auna, Misra fir'auna. Su je Misra, wannan alƙahirar da muke ake zuwanta a yanzu, su je nan su nemo wannan abin da suke buƙata.
فإن لكم ما سألتم.
Hakika abin da kuke nema in kun je can, ku je ku samu wannan abin a can, amma wannan abin da Allah yake bayarwa, Allah ya ce to na je na bayarwa.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
Aka ɗamfara musu ƙasƙanci da wulakanci da talauci.
وباءوا بغضب من الله.
Suka koma da fushi daga Ubangiji.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Wannan sakamako ya same su ne su kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, suna karkashe annabawan Allah ba da haƙi ba, irin yadda suka kashe annabi Zakariya da annabi Yahaya.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wannan ya same su ne saboda shishiginsu da kuma saɓawan nan ga Ubangijinsu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم.
Al-Imam al-Busiri shine yake cewa wasafihun man sa'ahul mannu wassalwa wa ardahu al-fum wal qisau. Ce ai kuwa wauta ta ƙare wanda aka bashi mannu da salwa. Allah ya dafa maka abinci mafi kyau, mafi daraja, ya sauka maka da shi daga sama, a ce mala'iku ma su kawo maka wannan abincin don girmamawa. Amma mutum kuma ya ce a shi kula butu da abin nan da thum tafannuwa yake so. Ce wannan ya isa wawa.
Wallahi.
Eh.
Da gaske.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya da annabawa tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Yahudawa da Nasarawa da Sabawa masu bautar taurari kuma masu bautar mala'iku, duk waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da gaskiyansu, suka ba da gaskiya da ranar lahira, suka aikata ayyuka kyawawa, ladansu ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Ka ambata sannan muka riƙe alƙawarin ku, sannan muka ɗauko dutsen Ɗuru muka ɗaga shi a saman ku, muka ce gashi nan.
خذوا ما آتيناكم بقوة.
Mun ba ku abin da muka ba ku na shari'a da littafi, ko ku riƙe ku yi aiki da shi, ko kuma masaki wannan dutsen ya zo ya rugurguza ku. Ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi da kulawa, ko mu sallada wannan dutse ya ragargada ku.
واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ku dinga ambaton abin da ke cikinsa da aiki da shi don ku dinga samun tsoron Ubangiji.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Sannan sai kuka ba da baya a bisa wannan alkawari, ba ku cika shi ba, ba dan fifikon Allah ba da rahamarsa gare ku, da kun kasance daga tababu, da ya halakar da ku.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Wallahi kun san waɗanda suke gabanin ku suka yi shishigi, suka yi farautar kifi a ran Asabar wanda an hana su yi a cikinta, wanda suka saba wa Allah suke wannan ta'addancin. Allah ya ce ku zamo birrai wulakantattu, suka zama haka, suka zama birran wulakantattu, suna mutane suka zama birrai. Bayan kwana 3 Allah ya halakar da su.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Sai muka sanya wannan abin da muka yi waɗannan mutane na Yahudawa ya zama bankashi ne ga wanda ke gabansu da wanda ke bayansu, don ya zama su tsoraci Ubangiji da wa'azi ga mabuta tsoron Allah.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Ka ambata sanda Annabi Musa yake cewa da mutanensa, an kashe musu wani abin kashewa, ba a san waye kashe shi ba. Suka zo suka samu Annabi Musa, suka ce masa sai ya gaya musu wane ne wanda ya kashe wannan mamaci da aka samu gawarsa. Sai ya ce to abin da nake so ku yi, Allah ya ce ku je ku yanka saniya. Sun ce a gaya musu wanda ya kisan kai, an ce su yanka saniya. Sai suka kasa gane cewa menene dangantakar a yanka saniya da kuma a faɗi sunan wanda ya kisan kai.
Haka ne.
Eh.
قالوا أتتخذنا هزؤا.
Sai suka ce ka riƙe mu abin izgili da mu ne ya Musa? Ya za mu ce da kai ka gaya mana wanda ya kisan kai ka ce mu yanka saniya? Suna ganin ba alaƙa tsakanin tambaya da amsar da aka ba su.
Haka ne. Na'am.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Annabi Musa ya ce Allah ya kiyashe ni in zama daga cikin jahilai wanda bai san abin da ya kamata ba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Wato wannan abin da Allah yake faɗa a nan cewa su je su yanka saniya.
Allah ya tuna. Na'am.
Eh, su yanka saniyan nan. Imamu na Malik radiyallahu anhu a nan ne yake cewa to wato yankan saniya shine sunna.
Na'am. To. Na'am.
A yanka saniya.
Na'am.
Kada a tsire, kada a soke ta yadda ake wa raƙumi.
To.
Eh, ya ce idan aka soke saniya ya halatta a ci, amma an saba wa sunna.
To.
Dan ba haka Allah ya ce a mata ba, cewa izbahu baqara, ku yanka saniya. To shi kuma raƙumi shi ake da shi Shi kuma suka aka ce a masa. Fasalli li rabbika wanhar.
Haka ne.
Suka aka ce. Saboda haka a gurin Imam Malik, idan mutum ya kwantar da raƙumi ya yanka shi, to bai halatta ya ci namansa ba, in dai ba da larura ba, sai dai a hukuncin larura. Amma in ka kwantar da raƙumi ka yanka shi, to ba za ka ci ba, sai dai a babu larura.
Ya salam.
Saboda sunnar abin da take cewa, wannan cewa aka yi a yanka shi, wannan kuma ce aka ce a soke shi.
Haka ne.
Saboda haka shi a ƙa'idarsa Malikiya yake cewa la yuzbahu ma yunharu wa la yunharu ma yuzbahu. Ba a yanka abin da aka ce a soke shi, ba kuma a soke abin da aka ce a yanka shi. Kowane abu a yi shi yadda ya kamata.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Sai suka ce to, da suka gane cewa abin da Annabi Musa yake faɗa da nan lalle haka yake, suka ce to ka roƙa mana Ubangijinka ya gaya mana yaya wannan saniya take, me shekarunta.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Sai Annabi Musa ya ce to Allah ya ce in gaya muku wannan saniya ita wato ita ba mai shekaru bace, ba kuma ƙarama bace.
عوان بين ذلك.
Ita safe ce tsakanin shekaru da kuma wato ƙarancin shekaru.
فافعلوا ما تؤمرون.
Ku je ku aikata abin da ake baku umarni da shi na yankan wannan saniya.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Suka ce to ka sake roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana ya launin wannan saniya yake.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء.
Yace to Allah ya ce in gaya muku ita saniya ce yar ana.
فاقع لونها.
Kuma yar ana ce shar, yar anancin nata ya ciza sosai.
تسر الناظرين.
Tana faranta masu duba zuwa gare ta saboda tsananin kyanta. Za a ganta kamar inda aka san gwal haka take.
نعم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Kace ka sake roƙa mana Ubangiji ka bayyana mana cewa shin dabban nan turkakkiya ce, an da an turke tana daure ta, ko kuma tana aiki.
إن البقرة تشابه علينا.
Domin jinsin waɗannan shanu sun rikita a gare mu.
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Ce amma dai hakika mu in Allah ya yarda za mu gane wadda ake nufi, ake nufin mu yanka din. To an ce ba dan su ce insha Allah wannan ba, haka za a yi ta yi. Suna cewa a bayyana musu kamar ta kaza, sai a faɗa musu wata kamar, su je ba za su samu ba. Su kuma ce a sake bayyana kamar kaza, a sake faɗa, a sake faɗa kamar, ba za su gano ta ba har su gaji su bari. Amma tunda suka ce insha Allah nan, kuma Allah sai ya ji kansu, sai aka yarda din suka ganta. Saboda haka ake son duk abin da mutum zai yi ya dinga haɗa shi da insha Allah. Amma idan mutum zai dinga rawar kan zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, to zai dinga shatowa Allah yana hamɓarar da abu.
Ya salam.
Amma insha Allah wannan tana ɗaure abu, ya zama Allah ya maka abin yadda kake so.
Barakallah. Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Ya ce to Allah ya ce in gaya muku ita saniya ce wadda ita ba abu horewa ce da aiki ba, ba kuma ta tona ƙasa, ba a noma da ita.
مسلمة لا شية فيها.
Lafiya sumul take, ba wata alama na rama ko wahala aiki tare da ita.
قالوا الآن جئت بالحق.
Suka ce yanzu ne ka zo da gaskiya. Suka je suka yi bincike, suka same ta a hannun wani yaro wanda ke biyayya ga mahaifiyarsa. Ka siyan mana da wannan saniya. Yaro ya ce to da sharaɗi sai kun yarda in aka yanka ta za a feɗe ta, a shimfiɗe a fatarta. Aka shimfiɗe fatarta a cika mai ta tab da zinariya. Kun yarda? Suka ce sun yarda.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Suka samu wannan saniya suka yanka ta, amma da kyar saboda tsananin tsadarta suka rasa yadda za su yi, da kyar suka iya samu suka yanka din saboda ta yi tsada da yawa.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa idan da san da aka ce da su idbahu baqara ɗin nan, da sun kama kowace saniya suka yanka, shikenan abin da ke so sai su samu. Amma tun da suka dinga wannan iyayen da wannan gwalangwadasan, saboda haka Allah ya ta musu da haka suka wahala kansu. Amma da sun kama kowace suka yanka, shikenan abin da suke so sai ya samu.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Lokacin da kuka yi kisan kai, kuka dinga wato ijejeniya a kansa, wannan ya ce shi ba shi ya kashe ba, ga wanda ya kisan kan, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne, kuna son ku samu wane ne wanda ya yi wannan ainihin kisan kan. Wannan shine farkon kissar. Amma a hikimar Ubangiji da irin gwaninta Alkur'ani sai aka kawo shi zama shine kuma ƙarshen kissar.
To. Masha Allah.
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah sai ya bayyana abin da kuke ɓoyewa, kuma an bayyana din.
فقلنا اضربوه ببعضها.
To da suka kai suka yanka wannan saniya, to sai aka ce muka ce da su, to ku doki wannan mamaci da jelar wannan saniyar ko kuma ƙashin ƙindigirinta, shine wani ƙashi wanda yake ɗauke da ƙashin ɗuwawu guda biyu da kuma ƙashin gadon baya, shine mahaɗa. Wani ana kiransa ajibul zanabi, ƙashin ƙindigiri da Hausa. An ce a irin hikimar Allah subhanahu wataala, mutumin aka binne shi a ƙar, komai nashi yana narkewa ya bi ƙasa, amma shi wannan ƙashin baya narkewa. Daga nan Allah zai sa duk komai na mutum ya tsatsafo ya sake koma cikin cikakkiyar halittarsa. To sai aka ce da su su daki wannan mamaci, su daki daidai wannan ajiba zanab din da wannan jelar ko wannan ƙashin na wannan saniya. Saboda haka sana dukan wannan mamaci da wannan jela ko wannan ƙashin, sai ya tashi da ransa. Allah ya dama da ransa, ya tashi ya ce wani da wani su suka kashe shi. Ya faɗi sunan wanda suka kashe shi. To dama sun kisan ne, ‘ya'yan amminsa ne, sun kisan ne dan wato sun ya kashe su dan ya samu gado. Ya wato sun kashe su dan samu gado. To da suke wannan abun, sai Allah ya tona asirin cewa sun kashe su kuma ga wanda suke kisan. Saboda haka aka kashe su kuma aka hana su gada. Eh.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
To in ma da masu musun tashin matattu, Allah ya ce to gashi ya fara nunawa, gashi ya sa mutum ma ya sa ya raya mataccen, to ya kuma za a kore wa Allah raya matacce? Yanda ko ga wannan an daki wannan mataccen da wannan abin na saniya ya tashi, haka Allah yake raya matattu, yake dan ya nuna muku abin da yake na ibban mamakin kudurarsa da ikonsa, don ku dinga samun wato hankalta da ba da gaskiya da shi.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Sannan zukatanku suka dinga kekashewa saboda ƙarfin taurin kai irin naku. Zukatanku sun zama misalin kamar duwatsu. Allah ya ce kai duwatsun kuma, wato zukatanku sun fi duwatsu ƙarfi da bushewa a cikin rashin karɓar wa'azi.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Allah ya ce ai daga cikin duwatsu akwai dutsen da yake yana wato ƙwarmai suna ɓallowa suna zubowa daga cikinsa saboda tsoron Allah.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Akwai daga cikin duwatsu wanda tsoron Allah zai ratsa shi sai ya tsage biyu, ruwa ya dinga fita daga cikinsa. Amma ku Yahudawa, duwatsun da za a yi muku baya ratsa zukatanku, zukatanku sun fi waɗannan duwatsun ƙarfi. Eh.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Daga cikin duwatsu akwai wanda za ka ga ruwa yana gangarwa daga can tsororuwarsa don tsoron Ubangijinsa.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba mara kunyi ne gabar abin da kuke aikatawa ba. Idza qasal qalbu lan tanfa'ahu mu'izatun kal ardi in salubat lam yanfa'il matar. Eh.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Yanzu kuma mene kuna kwaɗayin cewa Yahuda wannan za su ba da gaskiya da ku bayan wani yanki da gaskiyarsu sun kasance suna jin zancen Ubangiji na Attaura, sannan sai su dinga musanya abin da Allah ya sauka cikin Attaura ɗin nan, sai wato bayan sun fahimce shi da gangan su dinga musanya shi, suna canja shi. No.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Idan munafikan Yahudawa sun gama da waɗanda suka imani da Allah, sai su dinga cewa su ma sun ba da gaskiya da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne.
وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم.
Amma idan shashin su ya kadaita da shashin su, sai su dinga cewa da junan su, dan me kuke ba su labari da abin da Allah ya sanar ku na gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan su dinga hujjataya da ku nan ga Ubangijinku?
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku gane cewa wannan ba daidai ba ne, ku daina yin haka?
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Shin ba sa sani cewa Allah ne yake sanin abin da suke asircewa da wanda suke bayyanawa?
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني.
Akwai daga cikinsu wanda suke bai bayi, ba sa sanin komai na littafi sai ƙaryace-ƙaryace da suke karɓuwa daga cikin shugabanninsu, suna ɓadda mutane da ita.
وإن هم إلا يظنون.
Ba su kasance cikin komai ba sai cikin zato.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu suna ƙirƙirarsa, sannan su dinga cewa wannan daga Allah ne, dan su dinga musanyo amfani kankani da shi.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Kai ce ya tabbata gare su na abin da hannun nan nasu ya aikata na ƙarya, sannan kai ce ya tabbata gare su dan abin da suke tsoro hurta sana ce na rashawa cikin hukunci.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا.
Lokacin da Yahudawa Allah yake musu alƙawarin shiga wutar jahannama in ba su ba da gaskiya da shi ba, sai suke cewa ai wutar jahannama ba za ta shafe su ba sai kwanuka ababen kirgawa, shine kwana 40, iya kwanakin da iyayensu suka zauna a cikin bautar ɗan maraƙi sanda Annabi Musa ya tafi kawo musu allo. To iya in ma sun shiga jahannamin, ai kwana 40 kawai za su yi a ciki. To saboda ba a san yadda jahannamin take ba, ba san ubangijin ba.
Wallahi. Subhanallah.
Eh, ko wutar duniya aka ce su shiga siminti 40 a ciki, ai bala'i ya gama, duk abin da ake nema ai an gama.
Gaskiya ne.
Sun gama gasuwa, sun gama soyuwa a cikin wato minti 40 na wutar duniya, ballantana wutar lahira, wadda din ka tattara ta gaba ɗayan ƙarfin wutar lahirar ba ta kai hayaƙin wutar jahannamin ba.
La ilaha.
Eh, ba ta kai ɗumin hayaƙin wutar jahannama ba.
نعم.
Na'am.
قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا.
To ce ne musu Allah ku riƙe alƙawari ne daga Allah cewa idan kun shiga jahannama kwana 40 za ku yi kawai, wanda Allah baya saba alƙawarinsa? A'a, ba ku riƙe wannan alƙawarin ba.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Ko dai kuna danganta wa Allah ne abin da ba ku da ilimin sa?
بل من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bari dai lalle wanda ya aikata abin da yake na shirka, shine kafircewa da Allah, sannan ya mutu yana mai yin wannan shirkar, to lalle waɗannan su ne ƴan wuta, su ne masu dawoma cikin ta, ba za su fita ba har abada.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, waɗannan su ne ƴan aljanna.
هم فيها خالدون.
Su ne ma abota dawoma cikin ta, Allah ya sa muna tare da su.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله.
Ka ambata lokacin da muka riƙe alƙawarin Banu Isra'ila cikin Attaura, muka ce musu kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai.
وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Muka ce ku dinga kyautatawa ga iyaye, ku dinga kyautatawa ga ma'abota kusancin zumuncinku da marayu da miskinai, ku dinga faɗa wa mutane kyakkyawar kalma da umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku da sallah da haƙoƙinta, ku ba da zakka.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Sannan sai kuka ba da baya gabaran cikawa da wannan alkawari sai kaɗan daga cikin ku, kuna masu bujirewa kamar da iyayenku su aikata kafin ku.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Haka sannan muka riƙe alkawarinku muka ce da ku kada ku dinga zubar da jinin tsakaninku da kashe junanku da junanku, sannan kar ku dinga fidda kawukanku daga gidajenku, sannan kuka ce kun yarda ku riƙe wannan alkawari, kun tabbatar da shi, kuma kuna masu yin shaida kan kawukanku a bisa haka.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Sannan sai gashi kuma ku da kuka yi wancan alkawari kun dawo kuna kashe kawukanku, kuna fidda junanku daga cikin gidajenku, kuna zaluncin junanku da zalunci, kuna yin wato shishigi da zalunci da sabon Ubangiji.
وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Idan yan wannan naku sun zo muku suna kaskantattu, sun zama wato an ce sun zama bayi, an cinye su a cikin yaƙi, sai ku dinga fansan su. Bayan kuma fitar da su da kuka din shi ma ai haramun ne, Allah ya haramta muku.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
To yanzu kenan Kuna ba da gaskiya da wani abu na ɓangaren Alƙur'ani, shine a yi fansa. In ka ga ɗan uwanka zai wulaƙanta, ya zama an za a bautar da shi, ya zama bawa, ka fanshe shi. An ce ku yi haka. To kenan kun ba da gaskiya da wannan, kuna yin fansa, amma kuma kuna kafircewa da shashin abin da aka ce da ku, shine kisa. Kuna kashe junanku, kuna fidda junanku daga cikin gidajensu. Wancan an ce kada ku yi wancan, amma kuna yi. Fansa an ce ku yi, kuna yin fansa. An ce kuma kada ku yi kisa kuma, amma kuna yin kisa. Ku ba to kun ki ba da gaskiya, kun ki ku daina kisa, amma kuma kuna yin fansa. Kenan kun ɗauki umarnin Allah ɗin kashi biyu: akwai wanda za ku yi, akwai wanda ba za ku yi ba.
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
To ba wani abu ne sakamakon mai aikata wannan ba daga cikin ku sai kunyata a cikin rayuwar duniya.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Ran alkiyama za a mai da su zuwa mafi tsananin azaba don kona su da ita.
وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ba marabkani ne gabaran abin da suke aikatawa ba.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة.
Waɗannan su ne suka musanyo rayuwar duniya da lahira.
فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Waɗannan ba za a sauwaƙe azaba a gare su ba, sannan ba za a taimake su ba, ba za a hana musu wannan azabar ta Ubangiji ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل.
Lallai mun baiwa Annabi Musa Attaura, sannan mun dinga biyar da manzanni manzo bayan manzo a cikin su.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات.
Na'am.
وأيدناه بروح القدس.
Muka biyo Annabi Isa dan Maryam hujjoji bayanannu, misalin kamar raya matattu da kuma wato warkar da makafi da wanda sai masu ciwon kuturta. Duk muka sannan muka sake ƙarfafa sajaran tsarki mu, shine mala'ika Jibrilu.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم.
Sannan sanda duk wani manzo ya zo muku da abin da ranku baya so, sai ku girma kai gaban gaskiya.
ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Wani yanki daga annabawan ku dinga karkashe su, yadda kuke wa Annabi Yahaya da Annabi Zakariya'u, wasu kuma ku dinga karyata su.
وقالوا قلوبنا غلف.
Duk wannan wa'azin da ake musu, su Yahudawa suka dinga cewa ai zukatansu a da fuske ruf, ba sa gane ma abin da ake gaya musu na wa'azin.
بل لعنهم الله بكفرهم.
Allah ya ce bari dai Allah ne tsine musu albarka saboda kafircin da suka yi.
فقليلا ما يؤمنون.
Kaɗan ne ƙwarai suke ba da gaskiya. Yanzu a shekara 100 za a iya ƙididdige adadin Bayahudan da ya musulunta.
Subhanallah.
Yadda Allah ya faɗa adadin tun sanda Ƙur'ani nan yake sauka har yanzu haka yake.
La ilaha.
Kaɗan ne ƙwarai za a ga a ce Bayahuda ya musulunta. Da wuya.
Subhanallah.
Ya shekarar 50 ba a ce Bayahuda guda ɗaya musulunta ba.
La ilaha.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Lokacin da littafi ya zo musu daga Allah mai gaskatawa da abin da ke tare da su na Attaura, shine Alkur'ani, wanda sun kasance kafin zuwan Alkur'anin nan suna kama kafa akan kafirai. Idan za su yaƙi da kafirai, su Yahudawa, sai su dinga cewa: Allahumma sunna alaihim bin nabiyil mab'uth akhir zamani. Allah ka taimake mu akan waɗannan mutane kafirai da za mu yaƙi da su, mu yi nasara akan su dan albarkacin annabin da zai zo a ƙarshen zamani. Haka Yahudawa suke kafin zuwansa, suna kama kafa da shi kuma suna samun biyan buƙata. Amma fa
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
Lokacin da kuma abin da suka sani ɗin nan wanda suke kama kafa da shi, Allah ya musu kaza dan shi, Allah ya musu, kafin ya zo suke wannan kama kafar. Amma kuma da ya zo ce gani na zo, kuwa da gaskiya ne, sai suka kafirce da shi. Wannan wani irin abu ne haka? Wanda aka san darajarsa tun bai bayyana ba, za a dinga Allah magiya da shi, Allah yana biyan buƙata, kuma ya zo ya bayyana ya ce gani na zo, a ce kuma ba a ji da shi ba.
فلعنة الله على الكافرين.
Ce kai, Allah tsine wa kafiran albarka.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Tir da wannan abin da suka masanyo, suka miƙa shari'a suka karɓo bata a gurbinta. Sun kafirce da abin da Allah ya saukar na Alkur'ani dan shishigi a tsakaninsu. Suna cewa dan me Allah zai saukar da wahayinsa wato akan wanda ya ga dama daga cikin bayansa?
فباءوا بغضب على غضب.
Sai suka koma da fushi da azaba da fushi akan fushi.
وللكافرين عذاب مهين.
Azaba mai wulakantarwa ta tabbata ga kafirai.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
In an ce ku ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar na Alkur'ani, sai su dinga cewa su ba za su ba da gaskiya ba sai da abin da aka saukar musu kawai, shine Attaura. Suna kafircewa da abin da yake kuma bayanta, bayan kuma abin da ya zo kuma bayanta ɗin nan shine Alkur'ani, gaskiya ce tabbatacciya mai gaskatawa ga abin da yake tare da su na Attaura din.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
To tambaye su ya sallallahu alaihi wasallam, da suke cewa ba za su ba da gaskiya da komai ba sai Attaura. To ka tambaye su, sun ce sun ba da gaskiya da Attaura, to me yasa suke kashe annabawan Allah? A cikin Attaura din ma an ce kar su kashe annabawa, amma gashi abin da suke suna ba da gaskiya da shi din ashe ƙarya suke. A cikin Attaura an ce kar su kashe annabawa, amma suna kashe annabawa.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wallahi Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayanannu, sannan sai kuka dinga ɗaukar ɗan maraƙi abin bauta bayan tafiyarsa ya zuwa kawo muku zancen Ubangiji, kuna masu zaluntar kawukanku.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Haka sannan muka riƙe alƙawarinku da aiki da abin da ke cikin Attaura, muka ɗago dutsen Ɗuru a saman ku, muka ce ko kuwa da gaskiya da shi ko mu halakar da ku.
خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi da kulawa, sannan ku yi aiki da abin da ke cikinsa.
قالوا سمعنا وعصينا.
Suka ce da Annabi Musa, suka ce sun ji abin da ya faɗa amma sun ƙi su aikata.
وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Aka cuɗanya musu a cikin zukatansu da san bautar ɗan maraƙi, irin yadda mai ƙishirwa ke son ya sha ruwa, haka aka ɗora musu san bautar ɗan maraƙi saboda kafircinsu.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Sai ne tur da abin da imanin naku yake muku umarni da shi in kun kasance muminai, tur da wannan abin da imanin ku yake sa da ku ku yi na bautar ɗan maraƙi.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
To kuma ku Yahudawa, ya sallallahu alaihi wasallama, gaya musu, su suke cewa aljanna ta ce su kaɗai, ba mai shiga sai su. To sai aka ce da manzon Allah alaihi salatu wasallam gaya musu, in dai gaske ne kamar da kuke faɗa cewa gidan aljanna naku ne ku kaɗai, ba mai shiga sai ku, to ku ce kuna son ku mutu, dan ai ba za a shiga aljanna ba sai an mutu. Ku yi gurin mutuwa in kun kasance masu gaskiya kan cewa aljanna ta ku ce ku kaɗai, to ku ce kuna son ku mutu. Eh.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Allah ya ce har abada Yahudi ba zai ce na son ya mutu ba. Dan me? Dan abin da hannunsa ya aikata na mummunan aiki na kashe annabawa da ƙaryata annabawa da zalunci da rashin imani da suke, ba za ta taɓa cewa suna so su mutu ba. Inda ba Yahudi yanzu ya ce yana son ya mutu, Allah zai makure shi ya mutu, dan gaskatawa ga wannan ayar da Allah yake gaya mana.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne shi da azalimai.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة.
Wallahi za ka samu Yahudawa su ne ma'abota kwaɗayin mutane san rayuwa.
ومن الذين أشركوا.
Za ka samu Yahudawa sun fi kowa san rayuwa, sun fi mushrikai, wato mushrikan Larabawa san rayuwa.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة.
Yahude ne za ka gan shi yana gurin cewa ina ma a raya shi rayu shekara 1000 a duniya ce daransa.
وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Allah ya ce kuma bai san cewa wato in an raya shi ma shekara 1000 ko da ya wuce 1000 din, wannan ba zai nisanta shi gaban azabar Allah ba, ba zai masa nisa gaban mutuwa ba. Ko sama da dubun ne dai sai ya mutu, kuma sai an masa azabar.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai ganin abin da suke aikatawa ne, kuma sai ya saka musu.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Aka ce Ibnu Suriya wani babban malamin Yahudawa ne, shi ne zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, wai sai manzon Allah ya gaya masa wa yake zuwa da Alkur'ani, wa yake saukar da wahayinsa. Sai manzon Allah ya ce masa ai malaika Jibril shi kamar Alkur'ani. Sai ce to inda a ce ba Jibril ba ne, to da ya ba da gaskiya da shi. Ai su Yahudawa a gurin su Jibril abokin gaba su ne, saboda shi ke kawo mutuwa. Din da za a ji an ce an yi azaba ko an halakar, to sai a ce Jibril ake aikawa ya wannan, saboda haka su gaba suke da shi. Inda dai za a ce musu a ce da Mika'ilu ne Shi ke sauko da zaman lafiya da kwanciyar hankali. To da shi yake ka Alƙur'ani sai su ba da gaskiya da Alƙur'ani. Abin da suka gaya manzon Allah kenan. Allah sai ya ba su amsa.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Aka ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallama gaya musu, duk wanda ya kasance magauci ga mala'ika Jibrilu to ya mutu dan fushi. Dan shi Jibrilin nan lalle shi saukar da Alƙur'ani, ya saukar da shi kuma a cikin zuciyarka da izinin Allah, ya gaskatawa ga abin da ke gabansa na talifai da suka zo kafin shi. Sannan kuma shi Alƙur'anin nan shiriya ne daga bata, albishin ne ga mu'mini da aljanna.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Sannan Allah ya sake tabbatar musu da cewa wanda ya kasance mai gaba ga Allah da mala'ikunsa da manzannansa da mala'ika Jibril da Mika'ilu, to Allah mai shirya wa mai yin wannan sakamakon abin da ke aikatawa ne.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mika'ila, Allah ya ce fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Allah baya gaba da kowa, amma an kawo wannan abin da aka kawo ne, wato majazi ne aka kawo, ko mushakala ce. Wanda yake gaba da wayannan, ya gaba da Allah da mala'iku da manzanni da Jibril da Mika'ila, to sai a ce Allah mai shirya masa sakamakon wannan gaban ne. Ba za a ce inna Allah aduwwun, Allah yana gaba da wani ba, ba wani wanda ya sa Allah ya gaba da shi, sai dai in kai gaba da ya sa maka sakamakon gabar.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Wallahi ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun saukan maka da ayoyi masu bayanannun ma'anoni.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ba kowa ne ke kafircewa da su ba sai fasikai.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Yanzu sanda da suka alƙawarta wa Allah wani alƙawari, sai wani yanki daga cikinsu ya dinga jifa da wani alƙawarin, ba sa aiki da abin da suka alƙawarta tsakaninsu da Ubangiji.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Lokacin da manzo ya zo musu daga Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mai gaskatawa da abin da ke tare da su, sai suka warware wannan alƙawari. Wasu daga waɗanda muka ba su alƙawarin nan na imani sai suka warware alƙawarin nasu, suka jefa shi bayan bayan su, kai ka ce ba san alƙawarin su ne tsakaninsu da Allah ba.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Suka dinga bin abin da shaidanu suke karanta shi a bisa zamanin mulkin Annabi Sulaimanu na tsafi da waninsa.
وما كفر سليمان.
Annabi Sulaimanu bai taɓa kafircewa da Ubangiji ba.
ولكن الشياطين كفروا.
Sai dai su kafirai su ne suke kafircewa da abin da Allah ya ce da su su ba da gaskiya da shi.
يعلمون الناس السحر.
Suna koya wa mutane ilimin tsafi.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Sannan suna koya wa mutane aiki da abin da aka sauko da waɗansu sarakuna guda biyu ko kuma mala'iku guda biyu wanda aka sauka da su don jarrabawa, shi ne Haruta da Maruta a garin Babila na ƙasar Iraki.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Allah ya ce wato amma su waɗannan mala'iku guda biyu, an ce mala'iku ne, shine Haruta da Maruta, aka sauko da su aka ce su zo don jarrabawa ga halittar Ubangiji. Wanda yake sha'awar ilimin tsafin nan za su sa masa doka da sharaɗi, in ya yarda su koya masa, in ya ƙi kuma su ƙyale shi. To ba sa koya wa kowa ilimin tsafin nan sai sun gaya musu cewa su fa fitina ne, bala'i ne da jarraba ce da aka saukar da su a tsakanin talikai. Sai sun gaya mutum gaskiya, in ya ce yana so duk da haka sai su koya masa.
نعم. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
To sai su koya, sai mutane suka dinga koya daga wayannan mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta, suke koyan ilimin tsafi wanda suke rabawa tsakanin miji da mata ta kan wannan tsafi. Imam Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa shi harkar tsafi, duk mutumin da ya yi shi, ya yi tsafin da kansa, ya yi tsafin ya zama shi ya gudanar da tsafin da kansa, hukuncinsa kisa ne, ya kafirta, sannan kuma a kashe shi, kuma ba za a nemi tubansa ba.
Yadda ba a neman tuban wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka mai tsafi ba za a nemi tubansa ba, sai hukuncin kisa kawai, in dai ya tsafin da kansa da karan kansa.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Amma wannan abin da suke koya na tsafi ba za su iya cutar da kowa da shi ba. Dan matsafi ya koyi tsafi, ya zo zai raba tsakanin miji da mata, to Allah yana gaya mana cewa ba dole ne idan ka yi tsafin ya yiwu ba, ba dole ba ne. Za a iya yin tsafin, tsafin bai yiwu ba, ai ba abin da zai yiwu sai Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Eh, tasiri na Allah ne shi kadai, ba wani abin da ke da tasiri sai Ubangiji. Allah ya ce tsafin da suke ba za su iya cutar da kowa da shi ba sai idan Allah ya so. Wata rana wato a wani gari a kudu, muna taron maulidi.
Allah na tuba. Allah na tuba.
To akwai matsafa, su kuma idan suka taho, dama an suka taho a hanya kowa kaucewa yake. Kowa kaucewa yake.
Subhanallah.
Dan idan suka taho mutum bai kauce ba, to sane masa tsafin. Idan suka yi masa tsafin kuma, saboda sun riga sun yarda da tsafin, abin da suka ce zai faru na sai a ga ya faru.
Haka ne.
So da yawa sun yi haka din, an sun gwagwada an gani. To ran nan sai aka samu wata wato wata muwajaha. Matsafa sun taho suna ta tsafi, ana ta gudu a titi, ana gudu. Su kuma ga yan zikiri, yan la ilaha illallah, su ma sun taho suna nasu mawkib. Matsafa suna yi, masu la ilaha illallah suna yi. To sai mutan gari suka fito suna kallo, su ga cewa to sai ga wanda zai kauce wani. Yan zikiri suka yi kan matsafa, matsafa suka ji gudu. Ashe a cikin akwai masu bulalai. Suka da gudu da nan da bulala, kana tsula masa bulala. Suka zana dodon da yan dodo, yan dodo suka fita a guje.
Barakallah.
Yan zikiri kuma suka wuce wasu.
Da kyau.
Suka da gida ko ciwon kai ba wanda yi.
Alhamdulillah.
Ba abin da ya same su. Ya zama an bawa mutanen garin wani abin tarihi. Ga waɗanda kowa yake tsoron su, kuma ga wasu sun zo suna faɗa wata kalma, sun fasa sun wuce lafiya ƙalau, ba abin da ya same su. Ya tsafin ƙarya ne.
Allahu
Bai da wani tasiri sai Ubangiji ya yarda.
Gaskiya ne.
Kai da Allah da manzon Allah sallama, tsoron wani matsafi zaka ji.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Mutane masu koyon tsafi suna koyon sanin abin da cutar da su zai ba zai amfane su da komai ba.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Kuma wallahi sun san duk wanda ya koyi tsafi to bai da ko karfan fana a ranar lahira.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Kuma tur da abin da suka musanya suka siyo da kawukansu, inda suka kasance sun san haka ba za su dinga zuwa suna gaskiya suna siyo tsafi ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Ya ku inda suke imani da Allah, kar ku dinga cewa da manzon Allah ra'ina, kar ku dinga cewa da shi ra'ina. Wato kalma ce ta zage da Yahudanci. Yahudawa suna gaya manzon Allah wannan kalmar. To waɗansu daga cikin sahabbai kafin su san ba san me ma'anarta ba, sai suka dinga ƙoƙarin su ma su dinga faɗa. Allah ya ce to kar a gaya manzon Allah haka, kar a ce masa haka. Ga abin da Allah yake so a dinga cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a dinga cewa da shi unzurna, unzurna, ya Rasulullahi, kai mana nazara, ka duba zuwa gare mu, duban nan naka wanda in ka dube mu ina raya zahirin mu da baɗinin mu. Sannan ku dinga bin abin da ya ce da ku ku yi ku aikata, abin da ya ce ku bari ku bari, abin da za ku dinga manzon Allah kenan, amma kar ku ce masa ra'ina.
وللكافرين عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Kafirai ko mabota kafirai su ne mabota littafi da mushrikai, ba sa son su ga cewa an saukar muku da wani abu da yake na alkhairi, shine wahayi daga Ubangijinku, dan hasada da suke muku.
والله يختص برحمته من يشاء.
Shi ku Allah shine mai keɓantar wanda ya ga dama da annabcinsa daga bayansa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma wajen fifiko ne mai girma.
ما ننسخ من آية أو ننسها نات بخير منها أو مثلها.
Lokacin da suka fara suka akan shafi aya da ake yi, yanzu yanzu nan sai a kawo aya a ce wannan aya ta shafa wannan. Suka dinga cewa ya za a ce abin da yake an ce wahayi ne, kuma a ce yau an ce an faɗi abu jiya, kuma gobe a ce an soke shi. Allah yake cewa ai ba ma shafe wata aya mu kawar da ita, mu kawar da hukuncinta tare da lafazinta, ko kuma ya zama mun ɗauke hukuncinta an bar lafazin, ba ma yin wannan, ko ya zama mun mantar da kai wannan aya sai mun kawo da ta fita a cikin sauƙi da kuma yawan lada.
Ba haka kawai muke yi ba. In mun shafe aya mun cire ta mun kawo ta, Allah ce da hikima muke yi.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ba ma shafe aya sai mun kawo irinta ko da take tafi ta a cikin sauƙi da yawan lada. Kuma ai ka san Allah shine mai iko kan komai.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض.
Ai ka san mulkin samai da ƙasa ya tabbata ga Ubangiji.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani majibincin lamari ko mataimaki ba Ubangiji ba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل.
Ko kuma kuna so ne ku dinga tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin yadda mutanen Annabi Musa suka dinga masa tambaya ta tsokana da kaskanci.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Ai ko lalle duk wanda ya musanyo bata da kafir, ya musanya abin da yake na imani da kafirci, wannan ya bace wa tafarkin gaskiya.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Yawancin kafirai su ne ma'abota littafi suna gurin su mai da ku kafirai bayan imaninku da Ubangiji.
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Suna wannan na hasada, suna bayyana hasada su gare ku bayan abin da ya bayyana gare su na Attaura na gaskiya cewa wato Allah ya hana su yin wannan hasadar.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Sai ku yi rangwame ku bar su, ku bijire ga barin su har sai Allah ya sauka muku da hukuncin da zai ce ku yi hukunci a gare su.
إن الله على كل شيء قدير.
Lalle Allah mai iko ne shi kan komai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku da sallah, ku ba da zakka.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Da abin da kuke gabatarwa na alkhairi ko mai kankantarsa, kamar misalin sadar da zumunci ko sadaka, za ku samu ladansa nan ga Ubangijinku.
إن الله بما تعملون بصير.
Wallahi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne, kuma sai ya saka muku.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Yahudawa suka dinga cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahude, Nasara suna cewa ba mai shiga sai ba Nasare.
تلك أمانيهم.
Allah ya ce wannan kawai ƙaryace-ƙaryacen su ne da sha'awace-sha'awacen su.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Kuma ce ne musu in kun kasance masu gaskiya kan wannan abin da kuke faɗa na cewa Yahudawa ku ce aljanna ta ku ce ku kaɗai, ko kuma Nasara su dinga ta ce su kaɗai, to ku zo da hujjar ku akan wannan in kun kasance masu gaskiya.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce waninsu ne zai shiga aljanna, ba Yahudi ba, ba Yahudi ba, ba Nasari ba. Waye mai shiga aljanna? Shine wanda ya miƙa kulliyarsa zuwa Ubangiji, ya jawo zuwa Ubangiji baki ɗaya, yana mai kaɗaita Allah. Wannan ladansa ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu, kuma sannan ba tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba ran alkiyama.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Yahudawa suka dinga cewa Nasara ba sa kan wani abin da yake abin kula da shi, suka kafirce da Annabi Isa. Su kuma Nasarawa suka dinga cewa Yahudawa ba sa kan wani abu abin la'akari da shi, suka kafirce da Annabi Musa. Bayan duk ɓangarorin nan guda biyu suna karanta Attaura da Injila da aka saukan musu, sun san narkon da Allah ya musu akan wannan a cikinta.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
Allah ya ce irin wannan maganganun da Yahudawa da Nasarawa suke yi, irinsa ne na mushrikan Larabawa su ma suka dinga faɗa, wato suka dinga faɗa gare ka.
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah yana hukunci tsakanin su ran alkiyama cikin abin da suke sassabawa cikin sa.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Ba mafi zalunci daga wanda ya hana masallatan Allah, ya hana a ambaci Allah a cikin su, yake ƙoƙari akan ma ya rusa masallatan Ubangiji din. Ba mafi zalunci gurin Allah irinsa.
نعم. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Wannan ba zai yiwu gare su zama su shiga cikinta ba sai suna a tsorace, a firgice.
لهم في الدنيا خزي.
Shi rusa masallaci, wato a lalata shi, a rusa shi, yana iya tabbata ta ɓangare biyu. Ko dai a rushe shi, a rushe gininsa, a kawar da shi, ko kuma a hana aikin alheri a cikinsa. Masallacin ne a ce ba za a yi sallah a ciki ba, a ce ba za a yi karatu a ciki ba, a ce ba za a ambaci Allah a ciki ba. An gina shi amma a hana abin da zai zama shine zai raya ruhin masallacin, shi ma rusa masallaci ne.
Ba kawai rusawa da katafila ko da diga shine rusawa ba. A idan aka hana abin da ya zama shine rayuwar masallacin ma, shi ma a rusa shi. Duk wanda ya wannan, shi ma yana cikin azlamu a gurin Ubangiji.
La shakka.
لهم في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata gare su a cikin duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata gare su a ranar lahira.
ولله المشرق والمغرب.
Mahudar rana da mafaɗarta dukkaninsu na Ubangiji ne.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Inda duk kuka fuskanta dan sallah, nan ma akwai yadda Allah a cananka.
إن الله واسع عليم.
Wallahi Allah mai mulauciyar baiwa ne, masani ne ga wanda ya cancance ta.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Yahudawa da Nasarawa suka dinga cewa Allah ya riƙe ɗa. Allah ya ce ina, tsarki ya tabbatar masa gaburan wannan.
بل له ما في السماوات والأرض.
Ai bari dai duk abin da ke cikin sammai da ƙasai sun tabbata ga Allah, mallakar su da halittar su da bautar su.
كل له قانتون.
Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai masu biyayya ne ga Allah, babu ɗa gare shi, dukkanin su bayi ne na Ubangiji.
بديع السماوات والأرض.
Allah ne wanda ya ƙagi sammai da ƙasai ba da misali da ya kwaikwaya daga cikin su ba.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In Allah ya nufin kasantar da abu, ya nufin ya samar da shi, zai ce da abin nan samu, kawai sai a ga ya samu.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Waɗanda ba sa sanin ilimin Allah suke cewa dan me wato Allah ba zai zance da mu ya nuna musu cewa shi manzon Allah manzansa ne ba, ko kuma aya ta zo musu irin yadda wato na gaban su irin su Adawa da Samudawa abin da suka dinga kira ɗin nan, su ma a yi musu irin wannan.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Allah ya ce irin wannan bakar magana shine fa abin da waɗanda ke gabanin su ma suka dinga aikatawa, suka dinga faɗa wa annabawansu.
تشابهت قلوبهم.
Zukatansu sun yi kama da juna a cikin tsokana ga Allah da tsokana da annabawan Ubangiji.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah ya ce lalle ya yi bayanin ayoyi ga mutane masu kankancewa da ma'anoninsu.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wallahi mu ne muka aiko ka da gaskiya da shiriya, halin kasancewa ka mai albishir ga waɗanda suka ba da gaskiya da aljanna, mai gargaɗin waɗanda suka kafirce da Allah da wuta.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Kar ka tambaye mu kan halin 'yan wuta, mu ne muka san abin da za mu musu in dai ba su ba da gaskiya ba.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Kuma ka sani ya sallallahu alaihi wa sallama, wallahi Yahudawa da Nasarawa ba za su taɓa ba da gaskiya da kai ba, ba za su taɓa gaskata ka ba, sai ka da ka ta san zuciyarsu.
قل إن هدى الله هو الهدى.
To gaya musu lallai shari'a Allah shine musulunci, ita ce shari'a tabbatacciya.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kuma wallahi ya sallallahu alaihi wasallama, inda za ka daka ta san soye-soyen zukatansu da abin da suke cewa suna so kai musu a takadiri, inda za ka yi musu wannan ɗin, to fa bayan abin da ya zo maka na ilimi shine wahayi, to baka da wani majibincin da zai hana maka abin da Allah zai maka, kuma taimakin da zai hana maka abin da Allah zai maka.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Waɗanda muka ba su littafi suke karanta shi irin yadda ya kamata a karanta shi na muminai, waɗanda su ne ainihin masu ba da gaskiya da Alkur'ani.
ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Waɗanda ko ke kafircewa da Alkur'ani, waɗannan su ne tababbu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'iman nan da ne a gare ku, sannan kuma ku tuna cewa ni ne na fifita ku akan alam ɗin zamaninku.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ku ji tsoron rana wadda ba a saka wata rai a cikinta sai da abin da ta aikata, sannan ba a karɓar fansa, ba kuma a karɓar wani ceto, ba zai amfani ba, wato ceto na wanda ke bai imani da Allah ba, ba zai amfani ba a wannan rana. Amma akwai ceto na waɗanda suke mabuta imani da Allah wanda zai amfani mu'minai 'yan uwansu.
نعم.
Sannan su bayi ba za a hana musu azabar Ubangiji ba in ba su ba da gaskiya da Allah ba a wannan rana.
نعم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Ka ambata sanda Allah ya jarrabi Annabi Ibrahimu da kalmomi sai ya cika su. An ce su ne umarce-umarce da ya bashi da hane-hane da ya hana shi.
Su ne an ce kuma manasikul hajji ne, wato yadda za a yi ayyuka na aikin hajji.
Na'am.
Aka ce kuma ayyuka ne irin su kuskuren baki da sheƙa ruwa da asuwaki da datse gashin baki da wato raba gashin kai tsagin dama da na hagu da yanke farauta da kuma tsitsige gashin hamata da hannu da aske gashin gaba da abin aska ko da reza da yin tsarki da ruwa. Su ne Allah ya ce da Annabi Ibrahim ya dinga yin su. Sai na Ibrahim ya amsa wannan umarni, ya dinga yin su irin yadda Allah ya ce masa yayi.
Na'am.
To a sakamakon wannan Allah sai yake cewa da shi:
قال إني جاعلك للناس إماما.
Na jarraba ka, ka ci jarrabawa, saboda haka zan sanya ka zama kai ne limamin shari'a, abin kwaikwayo addini.
قال ومن ذريتي.
Ce Allah, ina so yadda kai min wannan baiwa, ka sa wannan alkhairi a cikina, to ka sa a cikin zuriyata.
Allah.
قال لا ينال عهدي الظالمين.
Allah ya ce alkawari na na wannan amana ba zai samu azzalumai ba, wanda ya zama sun kafirce daga cikin zuriyar taka da wato ba za su samu wannan alkawarin ba, sai wani daga cikin su.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
Haka nan sanda muka sanya Ka'aba ta zama majuya ga mutane, suna juyawa zuwa gare ta, suna ibadar Allah cikinta. Muka sanya ta gurin amana, ba a kai hari, ba a zalunta kowa a cikinta. Mutum zai gama da wanda ya kashe mahaifinsa a cikin Ka'aba, ba zai ci bara ya rama ba a wannan lokaci. Muka ce ku riƙi wurin sallah a inda Annabi Ibrahim ya riƙa yake sallah cikin Ka'aba din.
وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Muka ɗauki alkawari ga Annabi Ibrahim cewa mun umarce shi da shi da Annabi Ismail ɗansa, muka umarce su da cewa su dinga tsarkake ɗakina, su dinga tsarkake wannan ɗaki da waɗanda suke ma'abota ɗawafi a cikinsa, da masu zama cikinsa, da masu yin ruku suna masu yin sujada, ya zama su dinga tsarkake wannan ɗaki. Wanda kullum muna faɗa cewa shi wannan umarni da Allah yake yi wa Annabi Ibrahim da Annabi Ismailu da cewa su dinga tsarkake ɗakin Allah, ba su kaɗai ne da wannan umarni ba. Tun mai imani da Allah in ya shiga wannan ɗaki, shi ma masa umarni ya dinga tsarkake wannan ɗaki.
Na'am.
Kada mutum ya dinga ƙazanta a cikin ɗakin Allah. Mutum ya ci ko biredi ya jefa da leda a ciki, ko ƙwallon dabino, ko wani abin da yake na ƙazanta. Kar mutum ya kuskure ya a cikin wannan ɗaki.
Na'am.
Ba ma a cikin ɗaki ba, a cikin haramin Makkan ma gaba ɗaya mutum ya ƙoƙarin ya lazamta kansa cewa ya bi wannan umarnin. Kar mutum ya ƙazanta a ɗakin Allah.
Na'am. Haka ne.
Mutum ya tsuguna inda ya ga dama a cikin Makka, ya yi fitsari, ya yi bawali, ballantana gayaɗi. Duk waɗannan abubuwan umarni ne wanda Allah yake yin sa kan duk mai la ilaha illallah. Ba su kaɗai aka manta da wannan ba.
Na'am.
To an ga wannan yana cikin abin da yake nuna tsafta a cikin musulunci da kuma girmama wuraren ibada.
Da gaske. Da gaske.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ka sanya wannan wato gari ya zama amintacce, shine Makka.
Na'am.
Kada a dinga zubar da jini a cikinsa, kada ya zama a dinga zaluntar wani a cikinsa, kuma hatta ma ciyawa kada a dinga yankan ciyawarsa, kada a dinga datsa bishiyoyinsa in ba dan gyara ba. An ce ba za a datsa bishiyar haramin Makka ba, amma za a yi mata kundumi.
To.
Dan idan aka bishiya ba gyara shi ta zama abin tsoro.
Ya haka.
Inda nufin gyara ne an yadda a yi.
To.
Ciyawa inda nufin tsafta ne an yadda a yi, amma in dai ba ta haka ba kar a dinga yankar abin da ke cikinta.
Na'am.
Ka sanya shi gari ma abincin aminci, sannan ka arzuta 'yan garin da ɗayan itaciya, tare da cewa ba sa noma, ba sa noman rani, ba sa noman damuna, amma ka arzuta musu 'yan itaciya. Shine za a ga wannan gari in ka shiga za ka ga dukkanin nau'in ɗan itaciya na kowane ƙasa a duniya za a kawo shi Makka, tare da ba a noman rani a cikinta, ba ruwan damuna, ba a shuka da ruwan damuna a ciki.
Haka ne.
Amma duk abin da kake nema na samara to za ka samu a cikin a Makka.
Haka ne. Na'am.
Addu'a Annabi Ibrahim ce.
To. Insha Allah.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Allah ya ce da Annabi Ibrahim, zan sanya wannan albarka a cikin zuriyarka wanda suka imani da kai, amma wanda ya zama sun kafirce da kai daga cikinsu, to wannan alƙawari nawa ba zai shafe su ba. Zan je da su daɗi kaɗan a cikin rayuwar duniya, sannan buƙatar da su zuwa azabar wuta wadda ba za su samu karɗaɗa gabaranta ba.
وبئس المصير.
Da makoma wuta wadda na tare da a gare su.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Yanzu a duba a gani.
Allah ya ta malam.
Inda aka ga Yahudi, jinin Annabi Ibrahimu ne. Dukkaninsu jinin Annabi Ibrahimu ne. Duk Yahudawa wato jinin Annabi Ishaku ne alaihi salatu wasalam. Dukkanin Larabawa wanda manzo Allah ya fito daga cikin su jinin Annabi Isma'ilu ne, amma kakansu ɗaya, su ɗaya. Amma a duba yadda Yahudawa suke kin musulunci, suke kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta ina alƙawarin Allah zai same su?
Ina.
Amma kuma ga waɗanda ɓangaren kuma da Allah ya zaɓa din masu imanin, ga albarka ana ta gani, ga manzon Allah ne, shine manzon Allah shine shugabanta.
Gaskiya ne.
Eh, amma wannan ɓangaren Yahudawan daga jikin shugaban Sayyidina Ibrahim suka fita, amma saboda kiyayya su ga manzon Allah da kin imaninsu da Allah, ga yadda suka zama a gurin Ubangiji. Eh, imanin kawai Allah yake duba.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Ka ambata lokacin da Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu suke ɗaukaka bulalluka suna gina ɗakin Allah da su.
ربنا تقبل منا.
Suna gina, suna addu'a: Allah, gashi muna gina maka ɗaki, Allah ka karɓi wannan aiki da gare mu.
إنك أنت السميع العليم.
Ubangiji, hakika kai ne mai jin roƙo, kai ne masani da aikin kowa.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Ya Ubangijinmu, ka sanya mu musulmi masu miƙa wuya zuwa hukuncinka, sannan ka sanya daga cikin zuriyarmu, ka sanya al'umma masu miƙa wuya ga hukuncinka.
وأرنا مناسكنا.
Allah, ka nuna mana, ka sanar mu yadda za mu yi aikin hajjinmu da ibadarmu irin yadda kake so.
وتب علينا.
Sannan ka karɓi tubanmu.
إنك أنت التواب الرحيم.
Allah, kai ne mai yawan karɓan tuba, kai ne mai rahama ga bayanka.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Annabi Ibrahimu da Annabi Ismailu suke cewa: Ubangiji, ka dinga ka aiko a cikin 'yan Makka, ka fito da manzo daga cikinsu, ka aiko manzo daga cikinsu, wanda wannan manzo in ka aiko shi zai dinga karanta musu ayoyinka na Alƙur'ani, ina tsarkake su da abin da yake na dauɗa da ƙazanta, ina sanar da su hikimomi da ke cikin Alƙur'ani.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Ubangiji, lalle kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima cikin tsarinka. Annabi Ibrahim ya roki wannan cewa Allah ya fito da manzo daga cikin zuriyarsa, daga 'yan Makka, wanda zai zo dinga karanta ayoyin Allah na Alkur'ani, ina tsarkake mutanen wannan gari da abin da aka bashi na Alkur'ani. Sai gashi Allah ya koma zan Allah alaihi salatu wasalam daga tsakiyar Makka, dan asalin Makka, dan asalin tsatsan Annabi Ibrahim. Saboda haka yake cewa: ana da awatu abi Ibrahim, ni a musu addu'a ce na kakana Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Babu wanda yake kyama ga tafarkin nan na Annabi Ibrahimu sai wanda ya cuci kansa.
ولقد اصطفيناه في الدنيا.
Wallahi mun zaɓi Annabi Ibrahimu a cikin duniya da annabci da risala da badaɗantaka.
وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Kuma wallahi hakika shi a ranar lahira yana cikin managartan bayan Ubangiji.
إذ قال له ربه أسلم.
Ka ambata sanda Ubangijinsa ya ce da shi: ka miƙu ka tsarkake aiki zuwa gare ni.
قال أسلمت لرب العالمين.
Annabi Ibrahim ya ce: Ubangiji, yadda kake so na yi, na miƙa wuya baki ɗaya zuwa gare ka, kai Allah Ubangijin talikai.
وأوصي بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Wannan kalma ta ikhlasi da imani, Annabi Ibrahim ya dinga wa ‘ya'yansa wasiya da ita, da Annabi Yaqubu dai dinga musu wasiya da ita.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ce musu: ya ku ‘ya'yana, ku sani wallahi Allah ya zaɓa muku addini, kar ku yarda ku mutu face kuna musulmi masu kaɗai ta Allah.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Wannan amsa ce Allah yake bayarwa lokacin da wato Yahudawa suke cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah bai san cewa Annabi Yaqubu a san da zai rasu wasiya ya dinga yi da cewa ayansa su riƙe Yahudanci ba. Allah ya ce musu ina, ga amsa Allah zai ba su. Ce shin suna nan sanda alamar mutuwa ta zo Annabi Yaqubu, sanda ya tara 'ya'yansa da danginsa yake cewa da su: ya ku 'ya'yana, me za ku bauta wa bayan mutuwata?
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Sai 'ya'yan Annabi Yaqubu suka ce masa: babu abin da za mu bauta wa sai Allah Ubangijinka Wanda shine mahaliccinka, shine mahaliccin iyayenka, mahaliccin Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaqa. Ubangiji wanda yake shine abin bauta shi shi kadai.
ونحن له مسلمون.
Suka ce su masu bayar da gaskiya ne da Allah shi kadai.
تلك أمة قد خلت.
Allah ya ce waɗancanan ka al'ummatai ne wanda an yi su kuma sun wuce.
لها ما كسبت.
Sakamakon abin da ta aikata na alkhairi ya tabbata gare ta.
ولكم ما كسبتم.
Kuma sakamakon abin da kuka aikata na alkhairi ya tabbata a gare ku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Kuma kowa za a tambaye ku kan abin da yake na gabanin ku suka aikata ba, kowa za a tambaye shi ne kan abin da ya aikata.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Suka dinga cewa da junansu, ku zamo Yahudawa ko Nasarawa sai ku shirya.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا.
Shi ne musu ni ba zan bi komai ba sai tabarkin nan na Annabi Ibrahim, addinin totar.
وما كان من المشركين.
Wanda bai taɓa kasancewa daga cikin mushrikai ba.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم.
Ya kuma mu ne ku dinga cewa mun ba da gaskiya da abin da aka sauka mana na Alkur'ani, da abin da aka sauka wa Annabi Ibrahimu, da abin da aka ba Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu da 'ya'yansa, da abin da aka bi Annabi Musa na Taura, da abin da aka bi Annabi Isa na Injila, da abin da aka bi manzanni daga Ubangijinsu na talifai da ayoyi.
لا نفرق بين أحد منهم.
Ba ma bambancewa tsakanin wani daga cikin manzannin nan, mu ce mun yadda da wannan, ba mu yadda da wannan ba, ba za mu yi haka ba.
ونحن له مسلمون.
Mu masu ba da gaskiya ne da Allah, wato da dukkanin manzanninsa baki ɗaya.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Idan Yahudawa sun ba da gaskiya da su da Nasarawa, in sun ba da gaskiya da irin misalin abin da kuka ba da gaskiya da shi, to lallai sun shirya.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
In kuwa suka ba da baya ga barin imani, suka ce ba za su ba da gaskiya da kowa ba sai annabawansu, to lallai sun kasance cikin saɓani tare da ku cikin imani.
فسيكفيكهم الله.
In sun zama haka, to ka rabu da su, Allah zai maka maganin su.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin maganganun su, shine masani da halayensu.
صبغة الله.
Wannan rini ne na Ubangiji.
ومن أحسن من الله صبغة.
Kuma babu wanda ya fi Allah iya rini.
ونحن له عابدون.
Mu masu bauta ne ga Ubangiji.
قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
An ba da amsa ga Yahudawa sanda suka fara musulmi gori, suna cewa alƙiblar su tafi alƙiblar musulmi daɗewa.
Na'am.
To sai Allah ya ba su amsa da cewa gaya musu, dan me za ku dinga jayayya da mu a cikin ilimin Ubangiji, a cikin abin da Allah ya ba mu na ilimin saninsa, bayan Allah ne mahalicin mu, shine mahalicin ku?
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Kuma sakamakon ayyukan mu sun tabbata gare mu, sakamakon naku ya tabbata a gare ku.
ونحن له مخلصون.
Mu masu tsarkake aiki ne ga Ubangijinmu.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
Bar dai su Yahudawa suna cewa lalle Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu da 'ya'yansa sun kasance Yahudawa ne ko kuma Nasarawa.
قل أأنتم أعلم أم الله.
Ce ne musu, yanzu ku ne masana ko ku Allah ne masani? Allah ne masani wato akan komai. Kuma Ubangiji a irin iliminsa da saninsa ya kuɓutar da Annabi Ibrahimu daga Yahudanci ko Nasaranci. Ya tabbatar mana da cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim shi ba Yahudi ba ne, ba Nasari ba ne, shi ba hanife ne, musulmi ne, ya ba da gaskiya da Allah akan addinin manzon Allah din shi ma yake.
Madalla.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله.
Ba mafi zalunci daga wanda aka nemi ya ba da shaida ya santa, sannan kuma ya ɓoye ta, ya ƙi ba da shaidan nan.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marafkani ne gaban abin da kuke aikatawa ba, wannan ban tsoro ne ga duk wanda yake nufin ya haka.
تلك أمة قد خلت.
Waɗancanan ka labaran da muke ji na labarai ne na al'ummatai wanda sun wuce kafin mu.
لها ما كسبت.
Sakamakon abin da ta aikata na alkhairi ya tabbata a kanta.
ولكم ما كسبتم.
Kuma al'ummar da kuke raye kuke numfashi, sakamakon abin da kuke aikatawa ya tabbata a kanku.
ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Kuma ku ba za a tambaye ku akan abin da al'ummatan da suke gabanin ku suke aikatawa ba. Ko abin da ya aikata shi za a tambaye shi. Salati 10 ga sayyidina Rasulullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Istighfari 12. Allah ya taimaki sarkin Kano.
Amin.
Allah ya kyautata masa da bayansa.
Amin.
Allah ya jiƙa magabatansa.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Amin.
والحمد لله رب العالمين.
Ya rabbal alamin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ya rabbal alamin.
Allah ya gafarta laifukanmu.
Amin.
Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya, Allah ka inganta lafiyarmu.
Amin.
Ma'abota bukatu da suke mana wasiya, maza da mata, yara da manya, Allah ka biya bukatunsu.
Amin.
Kuma Allah ka biya namu bukatun.
Amin.
Ma'abota bukatu, Allah ya biya bukatun baki ɗaya.
Amin.
Kasar mu Allah ya saka mana da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya cikinta. Duka al'amura da muke fama da su na rashin aminci, Allah Ubangiji gaggauta yaye mana su. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amintar da mu daga dukkan abin da muke tsoro. Albarkar shugaba alaihi salatu wassalam.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله لإيلاف
الرحمن الرحيم. قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
فليعبدوا آمين.
Mu shaida Allah bukatun mu keɓantattu.
Amin. Amin.
Allah ka amsa mana.
Amin.
Allah ka amsa mana.
Amin.
Baka shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sirrul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله.